Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Game da yaƙin da ake ci gaba da fafatawa ake gwabzawa a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila har ma da Iran. Yaƙi na ci gaba da ɗaukan sabon salo, yaƙi na ci gaba da shiga mataki na gaba. Wani labari da ya matuƙar faranta ma da yawa daga cikin al'ummar musulmi rai shine wanda aka ji shugaban ƙasar Iran, wato Mas'ud Pezeshkian, ya fito ya yi, shine na cewa za su dakatar da kai hare-hare a ilahirin ƙasashen Larabawa da ke Gabas ta Tsakiya, za su tattara hankalinsu a iyakan ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila, wanda ya ce ba za su ƙara kai hari a wata ƙasar Larabawa ba da take Gabas ta Tsakiya har sai idan an yi amfani da wannan ƙasa an harbo makami zuwa ƙasar a Iran ne, shine kawai za su mai da martani a ita ma wannan ƙasa, su kai mata farmaki a sansanin sojin Amurka da ke ƙasar da ma ƙoƙarin ruguza infrastructure na ƙasar. Wannan labari ya ma al'ummar musulmi daɗi. A shi shugaban ƙasar a Iran Mas'ud Pezeshkian ya kuma ba da haƙuri bisa abin da ya faru tun daga ranar da aka fara wannan yaƙi. Wannan dai lamari ya biyo baya ne bayan ƙorafe-ƙorafe da ƙasashen Larabawa suka yi ta yi na yadda duk da tari na sansanin sojojin ƙasar Amurka da suke da shi a cikin ƙasashensu da tsibin makamai da suka ajiye, amma fa suka gagara kare su. A yanzu haka a wannan yaƙi asarar da suke girba ta kusa ta ɗara abin da Amurka take girba. Harkokin kasuwancinsu ya tsaya, haƙar ɗanyen mai ya tsaya, gashi kuma ana ci gaba da rusa musu airport a refineries ɗinsu da wasu gurare masu matuƙar daraja. Sai ga wannan faɗa dai ba da su ake ba, amma a ƙarshe su ne suke ƙoƙarin girban abin da suke shukawa. Haka zalika ƙarfin ƙasar Amurka ya tattara ne gurin kare hare-haren ƙasar Iran akan ƙasar Isra'ila. Wannan fa ba abu ne da zai haifar da ɗa mai ido, wanda suka yanke shawara a yi wannan sulhu a tsakaninsu da ƙasar Iran. Wanda bayan wannan labari ƙasar Saudiya ma ta sanar da cewa bayan dakatawar hare-haren ƙasar Iran ɗin, jiragenta za su ci gaba da zirga-zirga a Gabas ta Tsakiya. Wanda dama tun da fari abin da ake ta nuna ma al'umma kenan, babu ta yadda za a yi ka je ka ɗauko maƙiyina ka ajiye shi a cikin gidanka, ya tara makamai yana shirye-shirye zai kai min farmaki, ka ce wai sai na jira ya fara kai min farmakin sannan in rama. In na fara ramawa kafin a kawo min farmakin na yi laifi. Irin abin da ya faru kenan lokacin da ake zaman sulhu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ɗin kafin a kai ga fara wannan yaƙi. Ana tsaka da tsakiyar sulhu, ba a kai ga an kammala ba, suka yi mamaya, suka kawo hari, suka hallaka a Ayatollah Ali Khamenei, wanda yanzu a wauta da rashin lissafi irin na mutane da suke cewa wai me yasa Iran take ta kai ma ƙasashen Larabawa hari. To yadda ta zo ta jibge tarin makamai a Gabas na Tsakiya, hasashe ya nuna fa ƙasar Amurka ta ɗibo jiragen yaƙi da makamai 1/3 na ƙasar Amurka ta jibge a Gabas ta Tsakiya a duka ilahirin waɗannan ƙasashe, wanda tana organizing ɗin wani attack ne na bai ɗaya daga waɗannan ƙasashe a yi ma Iran wani irin rugurguzawa da ba za ma ta iya numfashi ba, balantana ta mai da martani. Wanda ƙasar Iran ɗin tuni ta gane haka, ta fara mai da martani, ta rikita Gabas ta Tsakiya har aka kai ga wannan mataki. Ina jin da bata ɗauki irin wannan mataki ta ɗauka ba, da yanzu labarin da muke da ku ba wannan labarin ake ba. A kusan in ce wata gaskiya ta ƙara bayyana a wannan yaƙi, ta yadda ƙasar Amurka fi sabilillahi ba ta taɓa kunyata a idon duniya ba kamar wannan karo. Sannan kuma ƙasar Iran ɗin ta matuƙar ba ta mamaki, ilahirin tsari da shirye-shiryen da ta ɗauko na yi ma ƙasar Iran kifa ɗaya ƙwala fa ya rushe. An jarraba kai hare-hare cikin ƙasar Iran, hare-hare ba su yi nasara ba. An kashe Ayatollah Ali Khamenei, Ayatollah kashe shi bai yi nasara ba. Ƙasar Amurka daga baya ta yi ƙoƙarin yin amfani da sojojin Kurdistan, wato waɗanda suke a ƙasar Iraki, a kusan sama da kimanin 6,000, a ba su manya-manyan makamai su shigo cikin ƙasar Iran ta ƙasa su tayar da gagarumin yaƙin da zai kai ga kifar da gwamnati. Wanda waɗannan sojoji dai suka duba gabas, suka duba yamma, suka ga ƙarshe dai kamar ana so a yi amfani da su ne, a yi sacrifice da su, a hallaka rayuwarsu ba tare da sun cimma wata nasara ba. Kuma su fa wannan yaƙin ba da su ake ba, kuma ba buƙatar su bace za ta biya a cikin ƙasar Iran ɗin. A don haka suka ce to fa sai dai idan sojojin ƙasar Amurka aka fara turawa a gaba suka shiga cikin Iran ɗin ta ƙasa, sai su mara musu baya a kifar da gwamnatin. Wanda duk duniya babu abin da ƙasar Amurka ta fi tsoro, ta fi tsana, ta fi ƙyama sama da a hallaka mata sojanta ƙwaya ɗaya rak. Ran sojanta babban daraja gare shi, wanda hatta kai shugaban ƙasa da ka jagoranci wannan yaƙi ka turo sojoji, idan fa kai sakaci aka hallaka sojojin ƙasar Amurka da yawa, a jikinka zai gaya maka, za ka fuskanci hukunci, za ka fuskanci shari'a a kotuna.
Wanda bayan wannan ƙorafi da su sojojin Kudus suka yi na cewa sai dai a fara tura sojojin Amurka a gaba, wato a shiga ta ƙasan su mara musu baya, shine fa aka ji shugaban ƙasar Amurka ya fito yana cewa to fa bayani na cewa za a shiga ƙasar Iran ta ƙasa babu wannan buƙata ma a yanzu. Sun gano cewa iya har-haren da suke kaiwa ta sama, waɗannan har-hare sun wadatar, za su iya cimma buƙatunsu ta haka. Wanda magana ta gaskiya, a lissafi da ya ƙwace musu, lamari ya rushe. Abu na gaba shine abubuwa da kuke ta gani a kafafen sada zumunta, ana rugurguza ƙasar Iran, ana rushe ta, za a kai ta ƙasa. Wallahi wannan farfaganda ce da ƙwarewa da suke da ita a kafafen sada zumunta. Kun sani cewa akwai takun saƙa tsakanin gidan jarida na ƙasar Amurka CNN da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Tun bayan hawarsa mulki suke ƙalubalantar shi akan wasu abubuwa da yake ba daidai ba. Wanda a wannan yaƙi ma sun yi wani gagarumin tonon asiri da ya matuƙar fusata shi, ya fusata ƙasar Amurka ma da waɗanda suke goyon bayan wannan yaƙi. Wato abubuwan da ake haska mana muna gani a jaridu kamar saura ƙiris a ce Iran ta ƙone gaba ɗaya, ashe fa labarin nan ba haka ba ne. A wanda yake so ya tabbatar da abin da nake faɗi ya shiga gidan jaridar CNN. Zai ga yadda gidan jaridar CNN suka tafi har ƙasar Iran, suka shiga domin su je su ɗauko rahoto irin nasarorin da ƙasar Amurka take samu da yadda ake rugurguza ƙasar Iran. Da suka shiga cikin wannan ƙasa fa suna shawagi suna kewaye, sai lamari ya canza, lamari ya ba su mamaki. Suka ga shagunguna ana ta ci gaba da kasuwanci, gidajen mai a buɗe ba ma layi. Kai a wasu yankunan na ƙasar Iran ba ma abin da yake nuna cewa ana cikin tsananin yaƙi da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila. Wanda duk wanda ya je kalli wannan bidiyo zai dawo ya ƙara tabbatar da abin da muka faɗi. Wannan fa daga bakin ɗan jaridar CNN. CNN gidan jarida ne na ina? Na ƙasar Amurka. Kun ga ba za a ce wani labari ba ne aka shirya domin a kwantar ma da mutane hankali. A'a, wannan fa gidan jarida su ne suka shiga da ƙafafuwansu, suka kewaya lungu da saƙo, suka dubo, suka zo suka ba da wannan rahoto. Wannan rahoto ya fusata ƙasar Amurka da shugabanta Donald Trump, ba su ji daɗin wannan rahoto ba. Duk da dai dama an san akwai takun saƙa tsakaninsu, amma fa sun zo sun faɗi gaskiya. Wannan hare-hare yana shafan babban birnin ƙasar Iran ne, Tehran, wanda shi kanshi Tehran ɗin ba ilahirin birnin yake shafa ba. Wato ƙasar China da ƙasar Rasha sun taka rawar gani a wannan yaƙi, matuƙar takawar da al'umma ba sa tsammani, wanda daga baya al'umma suna ta tunanin kamar China da Rasha mayaudara ne, suna ɗaya daga cikin masu mara ma ƙasar Iran baya, amma yanzu gashi an tsunduma yaƙi, sun ja hannuwansu sun koma gefe, ba sa cewa komai, ba sa wani taimako. Ashe lamari fa ba haka ba ne. Ƙasar Rasha da China su ne mako suke jagorantar wannan yaƙi. Haka zalika air defense system da suka ba wa ƙasar Iran domin ta kare kanta daga hare-haren ƙasar Amurka da Isra'ila, lalle fa waɗannan air defense system suna matuƙar ba da kariya wa ƙasar Iran. Haka zalika bayani ya tabbata a gaba ta ƙarshe da ƙasar Amurka a yanzu haka take so ta amfani da ita ta tsere da ƙafafuwanta daga wannan yaƙi, shine rahoton da ta fara fitarwa cewa wai sun gano cewa duk hare-haren da ƙasar Iran take kaiwa wa sansanin sojojin ƙasar Amurka da take Gabas ta Tsakiya da makaman yaƙi da ta tsibiri a tekun Gulf of Oman, wai ƙasar Rasha ne take coordinating ɗin waɗannan hare-hare, take haska ma ƙasar Iran, take nuna mata location da maɓoyar makamanta, kuma ake kai hari kai tsaye waɗannan gurare ba tare da kuskure ba. Wanda wannan labari shine bayyana. Suke so su yi amfani da wannan excuse ɗin su janye daga wannan yaƙi, a ce wasu ba sa so su yi yaƙi da gaba da gaba da ƙasar Rasha, wanda hakan zai iya kaiwa ga yaƙin duniya. A wannan labari is a conspiracy, shirya shi aka yi domin in tsere da ƙafafuwana. Amma tun farkon fara wannan yaƙi already ƙasar Amurka tana da cikakken masaniya akan ƙasar Rasha da China dama fa suna taimaka ma ƙasar Iran da makamai, kuma suna taimaka mata da bayanan sirri. Domin kowa ya sani tun kafin a fara wannan yaƙi an ta yaɗa yadda ƙasar China take ta amfani da satellite ɗinta a BeiDou, tana haska sansanin sojojin ƙasar Amurka, tana haska motsin manya-manyan jiragen ruwan Amurka da suke tekun Gulf of Oman, tana nuna ma ƙasar Iran. Wanda kuma yanzu a ce wai wannan shine zai zama dalilin da zai sa ƙasar Amurka ta janye, labari ba gaskiya ba ne. Ana kashe sojojin Amurka, Amurka na kashe biliyoyin kuɗaɗe, ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta janyo ƙasashen Turawa da sauran ƙasashe su afka cikin wannan yaƙi, amma Iran wurus ƙurmus, da yawansu sun bijire. Ƙasar Spain an ga yadda suka fito suka ce ba fa za su shiga wannan yaƙi ba, kuma ba sa fata a tsunduma su a cikin wannan yaƙi. Haka zalika wallahi tallahi yanzu haka abin da yake faruwa, A ƙasar birnin Tel Aviv na Israel yana fuskantar tsanani da matsananciyar uƙuba da ƙazamin hare-haren da za ku yi mamaki idan kuka gani. Duk da dai akwai Turawa waɗanda suka iya samun bidiyon yadda birnin ya kasance a yanzu, amma kun sani ana hana motsi da yawon irin waɗannan bidiyoyi saboda kada al'umma su ji daɗi su yi farin ciki. Amma fa nasarar da Iran ta samu a hare-haren da ta kai a wannan birni, lamarin zai ba ku a mamaki, musamman amfani da ta rinƙa yi da wasu sababbin makamai, wato clusters ne, clusters ammunition suke amfani da su, wanda idan aka harba makami guda ɗaya zai tarwatse kashi ya fasa kamar gida 20 ko 30, wanda air defense system ya rasa ma wanne zai kai ma farmaki ya tsayar a cikinsu. Irin waɗannan makamai fa take ta amfani da su a ƙasar mutanen. Kuma wannan ƙasa yanzu haka tana ta rugurgujewa, tana tarwatsewa, wanda yanzu haka ma musamman da aka ce za a dakata da kai hare-hare ƙasashen Larabawa, iyakanta lamari zai tunkara da ƙasar Amurka. To fa ina ganin sai abin da hali ya yi. A mutanen nan suna cikin tsaka mai wuya, lissafi ya ƙwace musu, sai dai kawai su fito su cika baki su yi farfaganda, kamar yadda aka ga shugaban babbar ƙasar ya fito yana cewa yanzu a tsakaninsu da ƙasar Iran babu sulhu, a kawai yanzu yaƙi ne, suna buƙata ƙasar Iran ta miƙa wuya, ta miƙa wuya ko ta ci gaba da fuskantar uƙuba. Amma yanzu batu na magana a teburin sulhu sun janye. Wannan magana farfaganda ce, wannan magana barazana ce mara dalili, mara tushe, da kuma nuna ma duniya cewa mu muke nasara a wannan yaƙi. Wannan a taƙaice shine halin da ake ciki a wannan yaƙi da ake gwabzawa. Wannan shine halin da mutanen suka jefa kansu. Wannan shine kunyatar da suka yi a idon duniya. Wannan shine abin da ake kira bunsuru ya zo barbara ya koma da ciki. To wannan dai shine halin da ake ciki a yanzu a wannan yaƙi. Ina tabbatar muku da cewa nan ba da daɗewa ba za ku ga an fara neman hanya kowace iri ce domin a kawo wannan ƙarshen wannan yaƙi, a tattauna, a yi sulhu. Sai dai ana ganin cewa fa ƙawayen ƙasar Iran ba za su taɓa amincewa a dakata da wannan yaƙi ba, musamman ƙasar Rasha da ƙasar China. Domin irin wannan dabara ƙasar Amurka ta yi amfani da shi akan ƙasar Rasha ta jefa ta yaƙi da Ukraine, wanda yanzu haka yaƙin ya shafe shekara 4 ana fafata shi. Rasha ta yi matuƙar asarar ɗimbin dukiya mai yawa da sojoji, wanda kusan a ce su waɗancan ƙasashe su ne suka ƙi yadda yaƙin ya ƙare domin ƙasar Rasha ta ci gaba da wannan asara. To ita ma fa kusan a ce yanzu ƙasar Rasha ta samu gaɓa, wato ta kama ƙasar Amurka tsumu-tsumu a cikin yaƙi, kuma tana taimakawa, kuma ita ma ba lallai ba ne kai tsaye ta bari wannan yaƙi ya ƙare. Za ta ci gaba da taimako kuma tana jan yaƙin, aƙalla ba a ƙasar ba ƙila ta ja shi tsawon da ba a tsammani. Sannan kuma magana ta ƙarshe shine ribar da Rasha take ci a wannan yaƙi da ake fafata da ƙasar Amurka, a takunkumin da aka sa mata na sayar da ɗanyen mai da iskar gas. Yanzu haka fa bayan mutanen wuya ta kama su, azaba ta kama su, a farashin ɗanyen mai da gas yana tashin goron zabi sakamakon rufe tsibirin Hormuz da Iran ta yi. To yanzu fa mutanen sun ce sun janye takunkumi, ƙasar Indiya ta ci gaba da siyan ɗanyen mai a gurin ƙasar Rasha. Su kuma sauran ƙasashen Turawa kaga sai su rinƙa mamaya suna zuwa gurin ƙasar Indiya suna siya domin sauƙaƙa ma rayuwarsu. To jama'a, ko iya wannan gaɓar kawai kai analysis ka kalli abin, ka san an riga an yi nasara akan mutanen, saboda yaƙi suke da Rasha, sun sa mata takunkumi na ƙarshen ƙarshe don su karya tattalin arzikinta. A ƙarshe yanzu don su tsira da rayuwarsu sun cire waɗannan takunkumi. Iya wannan gaɓar kawai da na kawo maka ta ƙarshe ta isa ka gane waye suke nasara, waye suke nasara, waye suke rashin nasara a wannan yaƙi. Za mu ci gaba da kawo muku wannan labari a halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.